Gayyatar ki tun kafin ki faɗa uwar gidan Ali.
Inda Allah yana biyan bukatu za ya yi mun yi dan na zo da ke, dan taskar rabu ta ki batula towa za ya zo ya ja da ke. Ya Allah bani sirrikan yabo in sha, sannan ka sa na wasa ke in dinga faɗar batul ko ana ji ko da ma ba za ji ni ba. Allah ga go abin da babu shi ka daɗa wa batulatin da ta isa, ba dan ni ɗin barabu dan yi ta bari dai in zube a ƙas na durƙusa. Allah an bunna duk abin da kai wa batula rabu sa na fallasa, a yi da mu gani in dai da uzuri girman ta ba za a bar shi ƙasa ba.
Yau mana amsa gayyatar ki tun kafin ki faɗa uwar gidan Ali.
Allah yi salatu ka dubun dubun na yi wa Baba Tulu sayyada Allah da cikar isa da martaba gun almukutari da murtada. Me kyakkyawar diya balarabe wannan da isarsa ta kashin fuda, har ma muka san da kai launa ba dan shi ba san ba za mu san ka ba. Allah a salatu kan asa da wanda na kwana garin sa har na gaida su, ma'ana 'ya'yan gidan Rasulu wanda ilahu na ji ka kai yabo ga su, har jikoki irin su Sayyidi Hassani da Husaini raba har da su Allah san har irin irin jinin sa na ƙarshe ma ba za na bar su ba.
Yau mana amsa gayyatar ki tun kafin ki faɗa uwar gidan Ali.
Ya sayyidina Abubakar bara'in tashi tilak in zon gaida kai, ni kai na gani cikin Rasul dab da na je rauda a nan na tusa kai. Da na ƙara kula na hangi Sayyidi Umar shi ma yana a dab da kai, Usman a baki a shi ko Sayyidi Ali ba a gurin ya so na gan shi ba. Kai sai ma na yi batukan sharifai billahi lazi ku zo mu je shurafawa a bar ku ne a bar ilawa a bar Mahamudu wuta za a je. Ko da bai so ta dole dole na ya biyo ku a sannu gun ku za a je, ko ranan nan ta shan wuya idan aka bi ku wuyar ba za a sha ta ba.
Yau mana amsa gayyatar ki tun kafin ki faɗa uwar gidan Ali.
Baba na sidi ko wuta suke fesa mun san ba za na barka ba, an balle maganar su me take yi mun kunne na ma ba za ya ji su ba. Ku faɗa ta wuce ina gidan sharu wani ɗabe isa ya ciro ni ba, wai ya ba ko ya kori ɗan gari wallahi ba zan yi waya ka ba. Assalamu alaika maganin wulaƙanta muku ta riga ni dab da kai, ma'asuma ce ta gayyace ni tun nan ta can zon gaida kai. Na cikin Allah ina wuni ina kwana, Allah ya ƙara ji da kai, na amsa gashi na shigo garin na duka san maza na tashi ba.
Yau mana amsa gayyatar ki tun kafin ki faɗa uwar gidan Ali.
Bari dai na wuce baki a in yi zancen Allah abin ta gani nan tafe, ma'asuma canza yanayin da Allah ya yi zafi a keki na rufe. Ai tun da na ganki a haka na ce kin canza ya uwar ta sarrafi, makabarta ce kike ciki batula ko kuma dai ba za a san ki ba. Kanwar sirrin ilahu gimbiya ki yanda kike nufi sharifi, matar ajiyar ilahu sai ya da sai kin ya bi ki masu miya. Yar Allah baɗini yana cikin abban kwa gaida ke imamiya, kai kultono batun da ke cikin maganar nan san ba za a yi shi ba.
Yau mana amsa gayyatar ki tun kafin ki faɗa uwar gidan Ali.
Wata ran inda isa ta kai isa muku ta riga banki za ya durkusa ku ta zancen batula kwai tsayi wani kwai ne na yi zana kyankyasa. Da buwaya ta bugo wata buwaya Allah gunnabi ya durkusa, inda ka bi zantukan daki daki da batulu suke ba za a san su ba. A cikin fadar Rasul ai akwai ƙofar Allahu ba kusanta ba, to ai can baya ne na hangi babu nisa'i yan uwa mu je gaba. Babul aiken ilahu ma akwai ta daban wa'ayi akai wa shugaba, to duk manufar abin da za a kulla nan sai dai mu kai wa tayi ba.
Yau mana amsa gayyatar ki tun kafin ki faɗa uwar gidan Ali.
Gaba dai gaba dai tudun isa da girma wayan san kina na kamila ke kin wuce ya kina gaban uwa kaka da ta gan kina na takula. Komai ƙarshen shi can kike ta jalli dole mu ƙara gaida akila mai sunan rabu fadima da ke muka saba umma ce ga shugaba. Sama gagi batula mai cikar haiba mai kyan ado da tozali alfarma ce aka yi wa wasu fadima har aka ce uwar gidan hali. Dama wata ran batula ki fito can ta a gano ki amu bajali shi ko.
Ki tun kafin ki faɗa uwar gidan Ali.
Kin zarta mala'iku batula, kin wuce ruhanai, bare ya bincika wani gefe ne na raba na batula, karfa mutum ya zo ya tsallaka. Zarar ka yarda rabu rabu ne, to dole ka yarda zara ta cika. In ko ka ki zan kira ka kafiri, kuma san ba za na barka haka ba. Madaura sai ya ɗanwar isa daga Allah, babu wani banda ke kai, kar ka musani yanzu in buge bakin ka na samu guna tsallake. A ciki na Muhammadu Rasulullahi an sa da zara mallake. Ba na zancen batulu dan ka gane kai mai raina ya ga shugaba.
Yau ma na amsa gayyatar ki tun kafin ki faɗa uwar gidan Ali.
Me sa Allahu murmushi karima wanda yake ki zara ya bani. Me inkari akan isar ki ma sadiqa za ya yo bakin jini, duk mai zagin irin jinin ki faɗi madama za a bar shi shi da ni. Na faɗa masa zantukan da za ya faɗa a mushe san ba za ya tashi ba. Wata ran sai in rasa abun faɗa kan faɗi madan kwata yi yo fice ta ma'aiki shugabar dukan mukamai ko rigar ki zara jannata. Wace ta kai ki ne mutuniyar Allah, zara uke fa gaibu ce, kuma dole a barki ma a zahiri shine ya saka maza san ki ba.
Yau ma na amsa gayyatar ki tun kafin ki faɗa uwar gidan Ali.
Ma'asuma ke kike kiran mutum Saudiya, ki kyala na kusa da shi, ki saka wa mutum dubu kaza tunani shi kuma na kikin wuce da shi. Kai ya kai ya ina batulu ne lamarin nan na ta dumu san da shi. Yaya kike ne uwar gidan Aliyu aradu ba za na barbaɗar ki ba. Ko kun san ɗa zara Fadima ita ce a Madina ba ta tashi ba. Kowa ya yi gaisuwa kawai ya koma don ba za ya gane zara ba. To ta yi wani irin shigar fana'i wanda mutum ba za ya santa ba. Wallahi akwai abun a bincika a batula, yan uwa mu je gaba.
Yau ma na amsa gayyatar ki tun kafin ki faɗa uwar gidan Ali.
Na amsa Fadima kice na zo yau ma in tashi in taho ga kekin sanya mazajen rawar jiki da kika yi wata kyauta ina yake. Kuɗa zan ne kan ki Fadima koko tsalle in laɓe da ke ba dan kin ce in taho Madina ba da nisan ba za su kai ni ba. Yar manzan kaunu gobe ma ki ce in zo dan girman ki sidiya ni ke kika mun ina da tabbacin za ki ƙara mun aya sarauniya ke ce ƙofar ki babu gosulo sa'in ta zuwa ga ke makiya madaniya kansa an kare in ce ban san adadin zuwa Madina ba.
Yau ma na amsa gayyatar ki tun kafin ki faɗa uwar gidan Ali.
Wai sun rasa sayyada da wa kika yi amfani to ba za su san shi ba. Mamata dole na yi shagwaba a gaban ki ya banki ko na jarraba. Ga daina baya sayyada na zo amma ba a kai ni san batulu ba. Ba su san sirrin da ke isar da ɗagun annabi da ba za su barki ba. Mun yarda lahira Rasul zai ceto amma batu akwai batu tilas sai ka biyo ta gunsi in siya sannan mutum ya kubutu. Rahmatul alamin zara ce duk wanda ya gana haka ya fitu, duk wanda ya kasa gana haka ce ton ma Mahamud ba za ya bashi ba.
Yau ma na amsa gayyatar ki tun kafin ki faɗa uwar gidan Ali.
Masu mato a bana ayyuka a Madina na samu guna tsuguna in zame share gunda dukkanin 'ya'yanki suke kiji ni ummina zirga zirga a gun tana yi min daɗi ana na to kina ina sannan ki a gaida ki aya hukuma ba zan bar faɗari sarki ba. Zan sa aya a wanga baitukan na wuce ta gaban ta tunda ta kice ki yi mun barka uwar gidan Aliyu kice waƙar da na yi ta kice in na yi ru'uya da ke kice na ƙara yaba miki tunda kin yo fice ko ba kowa kina da ni batula ba zan daina ambaton ki ba.
Yau ma na amsa gayyatar ki tun kafin ki faɗa uwar gidan Ali.
Allah na roƙi ƙara yin salati gun abban batul sayyadi ma ɗinka ilahu mai abun faɗa wannan da akai ka bar shi wahidi ka saka shi a shugaban gaba ɗaya Allah dan shi ka bani madadi na zuwa ka aba na ƙara yin safa na yi marwa ba za na tashi haka ba. Mai baitin sai ya dawo yansu sun gane ni kawai da sun ji tambari ba sa raba ɗai biyu suke faɗin kuma leka za mu hangi uzuri ɗan sidi na jambulo da in ana yaba faɗi mu baya ce da mu bari. Sadiq Yarda da mu ba mu san da ya kamar ki ba.
Yau ma na amsa gayyatar ki tun kafin ki faɗa uwar gidan Ali.
Malam Awwal, ku zo mu gaida shi a cikin tafiyar nan, ubanmu ne, shi ne ke ba mu madadi mu sha mu yi dan mu yi zantuka a bayyane a cikin ladabin da sai ya data mai ya ba mu, ku gane shehi sirri ne. Labbai ka Imamu, muna gurin ka, ka ja mu ka kai mu har gidan Ali, har gidan Ali, sai har gidan Ali.